Sharif, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 29. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yayin da shi kuma ya ci gaba da waya yana sanar da Dr. Umar yadda ma suka yi da dokta kan ciwon Sharif ɗin. Tsab ta gama jin komai, hankalinta ya ƙara tashi, sai a lokacin ta fahimci cewa ashe hatsari yayi. Kuka ta saka sosai a lokacin. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da Dadi ya juyo a rikice yana kallon ta don ma bai tsammanin ta a wurin ba. Dota ya kira sunanta yana kamo ta a hankali, tashi. What's wrong with you? Waye taɓa ki? Yi shiru haka nan. Ki shiru na ce, ki sanar min me ke damun ki kike kuka, faɗa min me ke damun ki. Shiru tai tana shashshekan kuka but ta gaza yin magana, sai rawa da jikinta ke faman yi. Ganin yanayin da take ciki sai ya kamo ta zuwa cikin falo ya zaunar da ita tare da furta, ina Sadiq ɗin? Ya aka yi ma ya barki ke kaɗai? Daɗi ya je yin sallah. Cikin kuka ta furta haka tana ci gaba da shashshekan kuka. Ya ce to ya isa, ki shiru, faɗa min me aka yi miki kike kuka, ko tsoro kike ji ne? Girgiza kanta tai tana sake matso wasu hawayen tana matso su a hankali ta furta, Daɗi ya Sharif, Daɗi ya Sharif. Sai a nan ne ma daɗin ya gane musabbabin kukan nata, shi yasa cikin kula da tausayinta ya ce Sharif yana nan lafiya lau, zai samu sauƙi dota, ba abin da zai same shi. Yanzu haka jikinsa very easy har ya farka ma. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ko zuwa gobe ma za ki je ki duba shi, kin ji? Kar ki damu, kar ki ɗaga hankalinki, ki daina kuka. Kallonsa ta yi idanuwanta jajir ta ce, Daɗi, amma ka ce sai an yi mishi aiki. Na ji kana faɗa a waya wai za a sanya mishi ƙoda. Don Allah Daɗi a saka mishi nawa. Ba na son ya Sharif ya mutu ya bar ni. Don Allah Daɗi a ɗauki nawa a sanya mishi. Da mamaki Daɗi yake kallon ta sai ya ce, Maryam, ba yanda za a cire miki ƙoda a saka mishi. Ke yarinya ce ƙarama, ki daina ma tayar da hankalinki akan wannan matsalar. Ba wai an rasa ƙodan ba ne, za a samu kuma za a saka mishi, zai warke kamar kowa ya tashi, kin ji? Kin yi sallah ne? Kanta ta girgiza mishi sai kuma ma cike da sanyin murya ta ce, don Allah Daɗi a saka mishi nawa, wallahi na amince zan bashi nawa ƙodan. Ai shi mijina ne, ina da damar da zan iya taimaka masa a rayuwa. Maryam, ba kya da hurumin da zaki iya ba da ƙodanki ba tare da sanin iyayenki ba. In fact ma ke ma amana ce a wurina, ba zai yiwu ma haka ma kawai a cire miki ƙoda a saka wa Sharif ba. Ko da kina da damar yin ki taimaka masa sai da sanin iyayenki. Ki bari za mu ga abin da hali zai yi. In ba a samu ba sai a cire naki a saka mishi, hakan yayi miki ko? Da sauri ta faɗa mishi tana kaɗa masa kai cikin farin cikin cewa ya yadda za a cire ƙodarta a sanya ma ya Sharif ɗinta. Sai ya mata wani murmushi ya ce, yau wato je ki sallah ki dawo sai mu wuce asibiti ma ki duba shi, kin ji ko? Kafin ma ya rufe baki har mata amsa mishi mata tashi ta wuce da sauri. Yayin da ya raka ta da kallo yana mai ci gaba da mamakin yarinyar da kuma ma wani irin tausayinta da ya kama shi, don ya san cewa yadda take ƙaunar Sharif ɗin har zuciyarta shi baya ma ɗan nashi haka. Dole ma za ta sha wahala yarinyar, bai san ma me yasa Sharif ya tsane ta ba, kuma ma shi ba wata budurwa ce da shi ba, ballantana ma ai tunanin hankalinsa yana akan budurwarsa. Amma ko ma dai menene ma ba zai taɓa barin Sharif ɗin ya wulaƙanta rayuwar yarinyar ba. Ko yana so ko baya so sai ya zauna da ita. Auren su mutu raba, babu saki tsakani. Maryamu ita ya zaɓa wa ɗansa Sharif, babu kuma wanda zai canza daga wannan zaɓin da ya ma ɗan nashi. Miƙewa ya wuce saman da sauri sauri, alwala ya yi sannan ya fito ya wuce masallaci a lokacin. A tare suka dawo da Sadiq ɗin daga masallaci suka tarar da Maryamu tana ta faman jiran su, shi yasa Daɗi ya ce su wuce gaba ɗaya zuwa asibiti. Bayan sun je lokacin Momi ne kaɗai a wurinsa, ita ma idar da sallanta kenan tana zaune tana lazimi. Shi kuma Sharif ɗin yana kwance a saman gado sai dai idanuwansa biyu amma ya rufe su. Jin shigowar su daɗin ne ya buɗe idanuwa yana kallon su. My son, ya jikin naka? A cewar Daɗi yana bin shi da kallo tare da shafa masa kai. Murmushi ya ce alhamdulillah Daɗi. Sadiq shi ma ya ce ya jiki? Yana ƙara matsowa kusa da ɗan uwan nashi. Ya amsa cikin kulawa yana kallon sa, har yanzu dai da ɗan guntun murmushi akan fuskarsa. Ta wannan dota, ki masa sannu da jiki. Sadiq janye jikinka tunda dai ka gaishe shi ko? Cewar Momi tana kamo hannuwan Maryamu da ke bayan su. Tunda Sharif ya ɗaura idanuwa akan ta sau ɗaya bai sake kallon inda take ba. Yayin da ita kuma ta matso sosai wurin shi, duk idanuwanta sun kaɗa sun yi jajur, kowa ya kalle ta ya san ta yi kuka ba kaɗan ba. Muryanta ma a raunane take cewa, ya Sharif, sannu, sannu ya Sharif.
Amma bai amsa ba sai da Momi ta yi masa magana sannan ne ma ya amsa ta a daƙile. Dukkaninsu sun fahimci yanayin da ya amsa mata tamkar ma baya son amsawa, sai dai kan ba wanda ya magana a cikinsu tunda sun san yana hali na rashin lafiya. Sai Momi ne ma da ta koma tambayar Maryamu dalilin yin kukan nata saboda ganin yadda idanunta suka canza suka yi wasu kalan jajaye da su. Kai kana ganin ta kasan cewa ta sha kuka ba kaɗan ba, ta sha azabar kuka. Sadiq ya ce ai Momi tunda ta sanar mata da tayar da tunda na sanar mata kada ta tayar da hankalinta, ta tayar da hankalinta sai kuka take, sai na kawo ta. Ya ƙare magana yana yar dariya irin na zolaya ɗin nan. Ita kuma ta harare shi tana cewa to waye ce ma ka faɗa mata don ƙaniyarka eh? Cewa fa na yi fa ka ɗauko ta a makaranta ba wai ka sanar mata halin da ake ciki ba. Yanzu gashi nan ka saka min tana kuka. Sai ta ƙara kallon Maryamun da a yanzu take shirin yin wani sabon kuka don har idanuwanta sun ciko da hawaye ta kasa jurewa. Kar dai a ce wani kukan ma za ki sake yi ko? Ya isa haka Maryam. Wai ki kan ba baki kalli jikin nashi da sauƙi ba ne? Me kuma amfanin kukan? Ba gashi nan kin zo kin duba ba kuma kin ga da sauƙi? To ai babu amfanin yin kuka ko? Gyaɗa kanta tai tana saurin saka hannuwanta tare da share hawaye da har sun sauka kan fuskarta. Wayar Sharif kamar ma ya makure yarinyar haka yake ji saboda yadda ya ga iyayen nashi sun raja'a a kanta suna bata baki. Nufinta kenan dan shi ma take kuka. Tsaki ya ja a ransa yana lumshe idanuwansa tare da sake jin haushinta sosai. Allah ya gani ya tsani yarinyar nan wallahi. Bai san me yasa ba duk inda ya kalle ta haushi da ɓacin rai yake ji game da zallan tsanarta yake ƙara tasiri a zuciyarsa. In so samu ne ma ya daina ganin ta gaba ɗaya a cikin rayuwarsa don shi baya son abin da zai takura shi, ballantana ma ya saka mishi damuwa a tare da shi. Har yaushe ma wannan ƙanƙanuwan yarinyar da yake ganin ta kamar ƙaramar alhaki, har yaushe ma ta san ma wani soyayya, wai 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 tana yin kuka a kan shi. Bayan sun gama rarrashinta ne ma momin take sanar da Daɗi zuwan Hanif da ya dage ma sai ya dawo, don ma haka gwara ya kira shi ya yi mishi magana don ita ta hana shi amma ya ce wai sai ya dawo ya kalli ɗan uwan shi. Tunda dai abun haka ne kawai a kira shi a masa magana. Dadi ya ce okay zan kira shi zan masa magana. Ai bai kamata ya dawo ba since jikin Sharif ɗin ai da sauƙi. Zan kira shi sai mu yi magana, bari ma in je wurin doctor in dawo ko. Daga haka ya fita ya bar su a ɗakin. Sadiq ya zauna a gefen kafafuwan Sharif. Ita kuma Maryamu tana saman kujera wacce Momi ce take zaune a kai. Sai kallon Sharif ɗin da take yi zuciyarta cike da tsananin tausayinsa, musamman ma yadda ta ga bandeji na kansa da aka sanya mishi duk ya biya jike da jini. Wani yawu ta haɗiye mai kauri tana lumshe idanuwanta jin wasu hawaye suna shirin fito mata. Shi yasa ma ta yi saurin buɗe idanuwa don ma ba ta buƙatar Momi ta sake fahimtar tana kuka. Karab idanuwan da suka shige cikin nashi da shi ma ya buɗe ya aza a kanta. Wani irin kallo ya watsa mata wanda ya sa lokaci ɗaya ta ɗauke nata idanuwan a kan shi. Sosai take jin bugun zuciya kamar ma ana zare mata laka daga gangan jikinta. Bata sake ɗago kai ta kalle shi ba, ballantana ta yi magana. Wani irin kuka ne yake son kubuce mata, bata san ma me yasa ya Sharif ɗin ya baya ƙaunar ta ba, amma me ta yi masa a rayuwa? Hakan ta saka ta ji a zuciyarta tana mata zafi sosai. Tana son ta yi abin da zai so ta sosai. Tana son ta yi rayuwa da shi, ba za ta iya jure wannan yanayi ba. Ba ta son yana nuna mata tsana. Tana son ya kasance kusa da ita domin samun farin ciki a zuciyarta. Ko kallonsa yanzu ya hana ta ta yi. Tsoron kallonsa take don ma kar ta ɓata mishi rai, amma ya za ta yi? Dole ta yi haƙuri tunda baya buƙata tana kallon shi. Dole ita kuma tana buƙatan farin cikin shi. Dole ta haƙura da abin da ita ko da ma za ta ji ƙunci a cikin ranta, matuƙar zai ji farin ciki to dole ta haƙura da wannan abun. Har suka tashi tafiya ta kasa ma sakin jikinta a wurin, saboda da zaran ta ɗago kanta sai sun haɗa idanuwa da shi yana sakar mata wani mummunan kallon nan nashi da ke faɗar mata da gaba. Har tsoron kar ya furta wani abun a kanta take yi don ta san tsaf zai iya zaginta ko ya ce tana kallon shi. Shi yasa duk ta bi ta kasa sakin jikinta. Har suka tashi tafiya aka bar Sadiq ɗin a wurinsa tunda shi ne zai kwana da shi a lokacin. Daga nan ne suka wuce gida. Ba su tsaya a wani wuri ba, Momi ta ce ta je ta kwanta. Haka nan ma babu yadda ma ta iya, dole ta tafi ɗaki ta kwanta. Duk tana jin barci amma ba za ta iya duk da tana jin barci ba zai taɓa zuwan mata ba saboda halin damuwar da take ciki da kuma tunanin Sharif da ya gallabe ta. Dadi kuma bai ɓoye wa Momi komai ba halin da ake ciki akan zancen dokta tunda bata san da maganar da aka yi ba. Yanzu dole sai dai kan su tashi tsaye da yi masa addu'a don ganin ma an dace an yi aiki nan lafiya. Sannan ya faɗa mata abin da Maryamu ma ta ce, duk da bai ɗauki maganar nata ma da muhimmanci ba, amma ya sanar da ita matar tasa halin da ake ciki. Haka zalika ita ma Momi don ta san ma ba zai yiwu a ce Maryamu ce za ta ba da ƙodanta ba, ko ma dai menene ma za su san ma yadda za a yi a samu A samu kafin kwana 2 da dakta ya ɗiba musu. Amma kuma me, yadda Maryamun ta ga rana haka ta ga dare, ta gagara bacci. Gani take kamar ma in ta yi wasa bata taimaki Sharif ba, to za ta iya rasa shi a duniya. Babban damuwan da za ta shiga a duniya shine ta rasa Sharif. Gani take yi tana da hanyar taimaka masa, bai zama dole kuma a ce wai za a hana ta ba. Wataƙila ma idan aka cire wani abu a cikin jikinta aka sanya mishi zai ƙaunace ta, domin ta sha jin labarin irin hakan. Idan aka cire wani abu daga cikin mutum aka sanya wa wani, to jinin su zai haɗu su ji suna ƙaunar juna matuƙa. Haka ya ba ta ƙwarin gwiwa da tunanin dole sai dai fa a cire nata ƙodan a saka mishi. Ba za ta taɓa bari a saka mishi na wani ba tunda ita take son shi, kuma ta tabbata in har aka sanya mishi zai ji a ransa yana son ta sosai. Ko bai san ita ta bashi ba zai iya ƙaunarta. Don haka da safe ƙin shiryawa ta yi ta tafi makaranta. Ta samu daɗi har da kukanta ma akan a cire nata don Allah a saka mishi, wataƙil ma zai so ta in wani abun ma yana yawo a jikin shi nata. Su kansu mamaki ne ya kuma kama su da zancen Maryamu, don gani suke tamkar bata da hankali, akwai wauta a tare da ita. Don an cire koda an saka wa Sharif ba hakan yana nufin so ba. Duk yadda suka so su fahimtar da ita amma ta ƙi ganewa. Kuka sosai ta sanya musu, sun rasa ma yadda za su yi da ita. Suna ta bata baki, suna ta gaya mata magana mai daɗi, amma ina, Maryam ta ƙi ta saurare su. Wannan wani irin soyayya ce Maryamu take wa Sharif ɗin? Dadi ya ce, Maryam, ko ba ki bashi koda ba, ko ki bashi koda, ke matarsa ce, babu mai raba ku sai mutuwa. Don haka ki kwantar da hankalinki, za a yi mishi aiki ba sai an taɓa lafiyarki ba ke, kin ji ko? Kuka ta fashe da shi tare da furta, don Allah ka taimaka, ku taimaka ku saka mishi nawa kodar, wallahi zan fi samun farin ciki muddin koda na ta shiga jikinsa. Ina matuƙar ƙaunarsa, ba zan bari a saka mishi na wani ba. Ni ce matarsa, zan iya taimaka masa, ni dai nakan na amince a saka mishi koda na. Ni ba ma sai kun sanar da iyayena ba, wannan sirri ne daga gare ni, daga ni sai shi. Ba na son kowa ya sani, ku taimaka min don Allah kar ya mutu. Idan ya mutu ni ma mutuwa zan yi, ba zan sake wani rayuwa a bayan babu rayuwarsa ba. Ku taimaki rayuwata daɗi, momi, don Allah ku saurare ni ku fahimci maganata. Yadda ta fita hayyacinta tana musu kuka kamar ranta zai fita, dole ma suka amince akan sun yadda da maganar tata. Sannan fa suka samu kanta, su rasa ma yadda ma za su yi ma da ita. Duk da ba su so hakan ba, amma gani suke soyayyar da Maryamun take wa Sharif ɗin yayi yawa, sannan ma kasancewar ta matarsa ba su da yadda za su yi tunda ta matsa sosai. Ga halin da take ciki, duk ta bi ta haukace musu sai kuka take. Bayan daɗi ya je wurin doctor ya sanar mishi da samun kidney ɗin, amma ya yi masa bayani karamar yarinya ce, inda wata matsala ma da za a samu ya faɗa masa. Yarinya ce ta nace dole sai nata za a sakawa tunda mijinta ne, ba za ta yadda a saka mishi na wani kodar ba, ita nata take buƙata a cire a sanya. Shi kanshi doctor ya yi mamakin yarinyar musamman da ya ganta, duk da babu wata matsala, dan ma har ya sanya musu ranar da za a yi aikin don gobe insha Allahu, tunda an samu ba za a tsaya ma wani jinkiri ba, za a je gobe a yi abin da ya kamata a kammala komai da komai da ya dace. A washe gari kamar yadda doctor ya sa ranar da za a yi aiki, the operation was done successfully and everything is fine. There are no problems, inda kowannensu an ajiye shi a ɗaki daban kuma ana ba su kulawa bakin gwargwado. Duk da an yi aikin amma su daɗe kansu ba su sanar wanda ya ba da kodan ba, domin suna gudun surutun mutane, musamman ma dangin momi da ba sa iya gani su ƙyale. Sun cika gutsiri tsome da yawa. Kawai dai an faɗa musu an siya ne daga wurin wani mutumin da yake buƙatar kuɗi. Duk da haka dai ana ta ƙananun maganganu wanda ana an ce an ce, kuma kun san an ce an ce kan ba a raba mutanenmu da an ce an ce. Duk ita dai an ce ɗin nan dai sai an ce koya take. Ita dai momi bata ce musu komai ba, domin dai ko ƴan uwanta da suke ciki ɗaya ma bata faɗa musu gaskiyar zancen ba. Sadiq shi ke zama a wurin Maryamu in momi tana ɗakin Sharif tare da mutane, shi yasa babu ma wanda zai fahimci wani abu ko kuma halin da ake ciki. Bare jikin Maryamu ma da sauƙi alhamdulillah, don ita kwana ɗaya ta yi ta farka, sai dai kan bata iya yin komai ba sai an yi mata. In fact ma bata gane wasu mutane domin gabaki ɗaya kamar abun ya taɓa har da yanayin tunaninta. Shi daɗi baya zama saboda wannan kwangilar da suka ɗauka da kuma asarar da suka samu na ƙonewar kaya, yayin da Turawa suka matsa akan aikinsu don su ba su dama da wata asara. Don su ba su damu da wata asaran ba. Ba sa son lokaci ya ƙure Ba a fara musu aiki ba. Sai yasa Daɗi yake zuwa kamfani in har ma ya wanke hukun inda har ya yanke hukuncin dole ya sako su Alhaji Inuwa su yi raba daidai akan hannun jarin, tunda ba sa da yadda za su yi, an riga da an ja musu asara, sun rasa dukiyarsu. Sannan ko ya ce zai siyar da kadarorinsa zai ɗan ja lokaci. Shi yasa da su Alhaji Ma Inuwa suka kawo mishi kokon baran su na cewa a ba su hannun jari za su biya nan take don a ci gaba da aikin gadan-gadan, bai ja wata gardama ba, ya amince da buƙatar su, tunda duk taimakekeniya ce. Sannan shi Daɗi ba kamar Sharif yake ba, yana da sauƙin kai. In dai kan wani zai samu a harka, to baya ma mutum baƙin ciki, gwara kowa ya ƙaru. Tun farko dai kan ma ba da ma ya san da zancen, to babu abin da zai hana ma a yi duka, tunda a tunaninsa kamfaninsa kaɗai aka siyarwa da hannun jarin gaba ɗaya, babu wasu masu buƙata. Abin da Sharif ɗin ya faɗa masa kenan. Ba a ba ma wasu dama ba, ballantana su saya, shi kaɗai aka ba ma wannan dama kuma aka yi aiki aka kammala. Kuma ya yi murna tunda dai ba ƙaramin ci gaba za su samu ba, amma kuma sai gashi yadda Allah ya kasance, yadda Allah ya ƙaddara ya yi ikonsa akan abun yadda ya kasance musu, shikenan komai ya kasance a muƙaddare. Inda su Alhaji Inuwa ko suke farin ciki matuƙa da samun nasarar nan, tunda already su suka yi kurkunkunkun da suka yi suka ƙona kayan tare da taimakon Shuraihu. Babu wanda ya kawo zargin cewa da sa hannun magauta a wannan gobarar. Mahmud shi kanshi da farko ya so ya ɗaura zargi tun daga abin da ya faru. Yana ji a ransa dole da sa hannun su Honorable Ja'e a gobarar nan, amma kuma kasancewar bai sanar da Sharif ɗin tun farko ba, sannan bai da wata hujjar da zai iya cewa su ne, shi yasa ya bar abun a cikin cikinsa. Duk da ya samu Shuraihu da zancen yana faɗa masa, yana tunanin ko su ne ma suka aikata haka domin su samu cikin cikan burinsu. Tun daga shi nan ma dai sai da hakan ta kasance, daga ƙarshe suka samu hannun jari a ciki. Shi dai kan yana zargin su, kuma dole su tsaurara bincike domin samun hujja mai ƙarfi. Daga nan su gabatarwa da Sharif ɗin halin da abun ya faru da kuma musabbabin faruwar abun. Shuraihu ya ce a gaskiya kan bana tunanin da saka hannunsu, ta yaya kake tunanin ma za su iya ƙona miliyoyin kaya irin haka ba tare da asirinsu ya tono ba? Ni dai kan ina kyautata zaton gobara ne kawai daga Allah, kuma ƙarshe baka ga ma yadda komai ya zama toka ba. Abun mamaki, ya za yi a kaya irin waɗannan su zama toka, har da ma abubuwan da wuta ma bata cin su. Mahmud, kar ma mu saka hannunmu inda za mu kasa fitar da kanmu. Alhaji Ino da Honorable Ja'e ba ƙananan mutane ba ne, muddin muka ce za mu shiga gonarsu daga ƙarshe mu za mu kwana a ciki. Mu bar wannan magana kawai domin sun riga sun fi ƙarfinmu. Mahmud ya ce shikenan, dama ni ma ba wai na ce wani abu ba ne, kawai dai hasashe na ne na kawo hakan, tunda dai ga yadda suka sha alwashi sannan komai ya kasance yadda suke so, mu bar maganan nan don Allah, ni bari ma in wuce. Mahmud kuma har a cikin zuciyarsa ya kasa barin zancen, kuma tabbas yana ji a jikinsa su suka aikata haka. Dole zai bincike sannan zai sanar da Sharif ɗin da zaran ya samu lafiya, ba abin da zai hana shi sanar da shi. Almost 2 weeks suka yi a asibiti before ma aka sallame su, jikin da sauƙi, but ko da ma suka koma gida sun ci gaba da shan magungunan su ne. Sharif shi bai san cewa kodan Maryamu aka sanya mishi ba. In fact ma bai damu ya sani ba, tunda a gaban shi a asibiti ya ji Momi tana yi wa wasu daga cikin danginta bayanin yadda aka yi aka samu. To a tunanin shi da gaske siya aka yi. Shi yasa bai damu da maganar ba. Bai san ma Maryamu bata da lafiya ba sai da suka dawo gida. Kuma bai tambaya ya san me ke damunta ba since ma bata gaban shi yanzu. A halin yanzu farin ciki yake yi kasancewar Hasina ta ce za ta zo gaishe shi. Zuwa gobe ko jibi za ta zo har cikin ƙasar mu Najeriya, ta zo har cikin garin Kano domin ta gaida shi. Hakan yasa yake farin ciki da tunanin gabatar da ita a wurin iyayensa don su san ma wacce yake ƙauna. In ya so da zaran ta dawo hutu sai a yi musu aure kawai ta koma. Tunda abun yana ransa ba ƙaramin buƙatar aure yake yi ba a wannan gaɓar. Dole ya gabatar da ita, aura masa ita domin ya ci gaba da abun. Ita ma Maryamu tun da jikin da sauƙi, a washe gari Sadiq ɗin ya kai ta makaranta. Ƙawayenta su Fina ba ƙaramin tausaya mata suka yi ba, don kallo ɗaya da suka yi mata sun ga rama sosai, har haske ta yi ta ƙara ta yi wata fresh da ita. Ga wani huciyan zazzaɓi a gefen bakinta, ko da gani ma ka san ta yi jinya fa, don kana ganin ta ka san cewa wannan a kwance take. Amina ta kalle ta tace, "I am so sorry friend, wallahi mun so zuwa gida mu duba ki amma Allah bai yi ba, ga har kin ƙare rashin lafiyar ki ma ba mu zo ba, ba mu kyauta ba gaskiya." Fina ita ma ta ce ki yi haƙuri don Allah, ni ma tun ranar da muka zo asibiti duba Sharif ni da mamana sai na tambayi momi ina kike, take faɗa min ba kya jin daɗi kina gida, kuma wallahi mun so zuwa ni da Amina har gida ba mu samu muka zo ba. I am so sorry.
Ba mu san cewa ciwon naki ya yi tsanani har haka ba. Ta ƙare magana kamar za ta yi kuka, ta kamo hannuwan Maryamu, domin kana ganin Maryam ɗin ka san cewa ciwon nan ya ci ƙaniyanta ba kaɗan ba. Wai Maryamu sai ta yi murmushi ce, "Don't worry, na samu lafiya, ni ma ba wai saboda ciwo na na ƙi zuwa makaranta ba. Kun san rashin lafiyar ya Sharif ɗin ne yasa ko na zo ma ba zan fahimci komai ba, shi yasa ma kawai na zama na." Amina wacce ma ta ɗan harare ta tana wasa ta ce, "Okay, kuma dan ma shi sai ki ƙi zuwa makaranta? Bana tunanin haka ne, ke ma daga gani ma kin ji jiki saboda duk kin bi kin sauya, kin rame, kin ɗan yi haske. Allah ta ya baku lafiya dukanku. Amin za mu ce domin a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin na 30 babu ɗaya a nan zai dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 30.